Haƙƙin ‘'ya'ya akan iyayensu, kashi na huɗu. Haƙƙin ‘'ya'ya bayan an haife su ya ƙunshi yin addu'a akan shiriyar ‘'ya'ya. Allah yana cewa:
وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين.
Ma'ana, kuma ka kyautata min a cikin zuriyata, lallai ni na tuba zuwa gare ka, kuma lalle ni ina daga masu sallamawa ga umarninka. Na biyu, sanya wa ɗa suna mai kyau. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana sanya wa ‘'ya'yan sahabbai kyawawan sunaye, kuma ya canza wa wasu sahabban sunaye saboda ma'ana mara kyau da suka ƙunsa da makamantan haka. Na uku, jin ƙansu da tausaya musu wurin mu'amala. An karɓo hadisi daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yarda da ita, ta ce, wasu mutane daga Larabawan ƙauye sun gabato wurin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, sai suka ce, shin kuna sumbatar ‘'ya'yanku? Sai aka ce eh. Sai suka ce, amma mu wallahi ba ma sumbata. Sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, shin ina da iko in har Allah subhanahu wata'ala ya cire rahama daga gare ku? Wannan hadisi Muslim ya rawaito shi. Na huɗu, kare martabar su da nisantar zagin su da musguna musu. Na biyar, lura da haƙƙinsu a wurin wasa da wasa da su cikin abin da zai amfane su ba kuwa zai cutar da su ba. An karɓo hadisi daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yarda da shi, ya ce, mun kasance muna sallah tare da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi sallar isha'i. Idan yayi sujjada sai Hassan da Husaini su hau bayansa, idan ya ɗauko kansa sai ya ɗauke su da hannunsa a hankali daga bayansa ya ajiye su a kusa. Idan ya koma sai su ƙara hawa har ya idar da sallah, sai ya zaunar da su a cinyarsa. Wannan hadisi Ahmad ne ya rawaito shi.